More hardworking, more disciplined, and more dedicated than his co-workers. He gets thumbs up and positive impressions from his masters. Samu da Rashi.
Kuɗaɗenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kuɗaɗenmu na nan da suke hannun ma'aikata.
Sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su, waɗanda sun ƙi dawo mu da kamfani kuɗaɗensu.
Laifinka ne.
Haba yallaɓai, wannan abin da kuke zargi a kai zargi ne ba a ba.
Shut up your mouth. Kamfani ba su ɗauki asara ba. You have to leave this company.
Babu abin da zan yi, iyaka koma da gaba ɗaya mai haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi.
Kasama Marketing and Distribution Company Limited brings forth.
Na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ne da kai. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki uku.
Ba na ji a duniya akwai wanda yake na sa'ar mata. Barayi ne. Barayi ne. Saki nake haƙuri.
Kaga dakata da Allah malam Zayya. Idan ba za ta amince ba, gara kawai ka dawo min da kuɗi na, dan ba haka muka yi da kai ba.
Sai
Ya tsaya da Allah.
Ina zuwa.
Ai ba haka muka yi.
Zan mata magana.
Samu da Rashi.
Cikin tayar ya yi zafi.
Gida za mu kuma da ita?
Shin idan na dawo da kuɗin naira miliyan 1, za ka iya amincewa da wata buƙatar tawa?
To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ne kai ne kai ba mutumin banza ne kai. Idan na biya maka kai na san Allah ka da za ka yi.
Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka.
Samu da Rashi. When Kano talented icon Adam A. Zango lock horns with Kannywood macho man Saradin Sani in a battle to possess the Kannywood ravishing damsel Fati Washa.
Ba na san ƙara ganin ka Allah ka tafi wannan wurin na ga.
Ai dama na san zaki canja ra'ayinki ki zo da kai.
Musa A. Rashid movie, produced by the Kannywood zealous and confident producer Alin Diman and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Samu da Rashi.
Ni ban kira ka nan dan in taimaka maka ba. Na kira ka ne dan mu business kamar yadda na shaida maka tun farko.
Na amince.
Ummul khairi. Cikar buri, cikar buri, cikar buri.
Anas Tabarkalla daga garin Jos. Da fatan ina magana da shahararren mawaƙin nan, wato Husaini Mai Waƙa.
Eh, da shi kake magana.
Ranka ya daɗe, ina fatan ban shiga haƙƙinka ba gurin tashinka a cikin wannan dare da waya.
A'a, baka tashe ni ba, ai tun da ka ji wayata a buɗe, alama ce ta ina maraba da duk wanda ya kira ni a daidai wannan lokaci.
Allahu Akbar. Na gode, ranka ya daɗe. Kuma ina ɗaya daga cikin masoyanka. Allah ya ƙara maka ilimi da hazaƙa, kuma Allah ya kare ka da dukkan sharrin maƙiya. Allah ya ƙara ɗaukaka ka, ya ƙara maka arziki da kwanciyar hankali.
Na gode sosai.
Kuma zan ba abokanai na labarin na yi waya da Husaini a cikin wannan lokaci.
Na gode sosai. Kuma ina so ku ci gaba da jin waƙoƙina, domin idan babu ku, babu ni.
Na gode, to sai da safe.
Sai an jima. Na gode. Ummi, me yake faruwa ne? Me ya kawo ki nan wajen cikin wannan talatainin daren?
Na Allah ka kore ni. Wallahi kashe ni za su.
Ta akan me zan kore ki, amma su waye za su kashe ki? Me ya kawo ki nan? Daga ina kike?
Ka taimaka mu. Wallahi kashe ni za su.
Su waye? Eh? Ki gaya min mana Ummi, su waye za su kashe ki? Eh?
Wannan wani sirri ne wanda ba duk hankali zai ɗauka ba. Amma ka bari zan gaya maka.
Ummi, daure ki gaya min labarin nan, ko hankali na zai kwanta. Don Allah ki faɗa min.
Na fa buƙatar abinci da komai.
Abinci? Ga abinci Ummi. Ki fara shan ruwan zafi saboda cikin ki dan warware, ga abinci. Ko in kawo miki ruwa za ki sha? Su waye suka biyo Ummi? Me ya kawo ta nan wajen? Anya ko ba matsala ba ne? Allah ya kiyaye. Waye?
Ya kamata ka san mu ta hanyar lallami. In kai kuskure ka san mu ta hanyar tsiya-tsiya, to abun ba zai maka kyau ba. Za mu iya fasa ƙofar nan mu shigo ma.
To, labai, bari mu buɗe.
Na tabbata ba mu yi karambani ba. Daga ganin fuskokin nan, ka san ba za mu yi imani ba.
Ba mu zo da niyyar maka kuma ba. Sai dai rashin ba mu haɗin kanka shine zai zama maka matsala.
Cikiya muka zo, kuma muna da yaƙinin cewar abin da muke nema yana nan.
Yallaɓai, ban san cikiya abin da kuka zo yi na wajen ba.
Cikiyar wata 'yar budurwa muka zo, kuma muna da tabbacin ta zo nan. Budurwarka Ummi.
Ban san me kuke cikiya, me ya kawo ku? Dan Allah, dan Allah ku ya guri. Na san inda take. Wallahi na san inda take.
Tana ina?
Ina zuwa. Ta zo nan wajen. Da ta zo. Daman, yallaɓai, tana ji, yallaɓai. Yallaɓai, lokacin da wallahi gaskiya zan gaya muku. Tana ji.
To tana ina?
Shine lokacin da ta zo. Da ta shigo ɗakin nan, sai ta zo, da ta zo ta ce za ta kwana a nan wajen. Sai na ce mata wallahi tallahi ba ta tafi kawai saboda ina tsoron zargin mutane. Shine wallahi na bata, na ce mata ta tafi, ni ba na son damuwa. Ta san an ja mun kunne a police station.
Dan raƙumin ka ya ɓata, ka duba har ramin allura. Kana ji?
Ya kamata mu je ba.
Ba kowa ciki. Eh? Ba kowa ciki. Kai wani irin sakarai ne? Yasa baka barta ta kwana a nan ba? Da ka bata masauki ta kwana na kwana ɗaya tal.
Gudun zargin mutane, yallaɓai, dan Allah.
Ka gaya mana tana ina ne? Yallaɓai. Ina so a bani dama. Mar eya ne.
An baka dama. Kai ta dukan matsiyaci har sai ya daina motsi. In ka bar shi wa shi mai waƙa.
Dan Allah ka kuma da shi. Dan girman Allah, yallaɓai. Mu ne wayo wayo.
Sabgogin Usaini sun yawa, na rantse. Wai shi kullum idan ba wai an zo an tashe shi ya tashi ya tafi masallaci ba, baya kokarta da kanshi ya tashi. Dan lazamin nan ma da ake da asuba, da tare da shi muka je masallacin ma bare wani tsiyayi ba. Gashi ya bar ƙofa a buɗe, baya tsoron a shigo a mai sata. Haba. Kai. Jini kuma a gidan Usaini. To. Assalamu alaikum. Gaba ɗaya gidan yau ya fita hayyacin shi. Ya bar ƙofar gida a buɗe. Falo ma duk jini. Nan ɗaki gashi duk kwalba a fashe. Shi kanshi ma kalle shi, duk jikin shi jina-jina da jini. Baran tashe shi. Ha ina. Baran tashe shi ba.
Yanda aka yi sun je sun yi rikici watakila tsakanin shi da 'yan adawa. Bari dai kawai ɗauki wannan abun nawa. Kwatin ɗin nan zai mun amfani. Bari da ya tashi shi a baccin nan bare.
Ina lillahi ina lillahi. Usaini! Ka kashe Ummi! Ka kashe Ummi! Ya kamata ka tsaya ka saurare ni ka ji maganar da zan gaya maka. Ba ai ka zo kana ta ihu kana ta ihu kana ta ihu ba. Me yake damun ka? Ashe abokantakar da muke da kai ta shekara da shekaru duk a banza muke yi. Kuma ya kamata a ce ka tsaya ka saurari abin da na gaya maka. Babu yadda za a ce na kashe masoyiyata wadda nake burin mu rayu tare har tsufanmu. Mun yi alƙawari za mu zama takalmin kaza da ita.
Ummi bata cancanci haka a gurinka ba Usaini. Ummi bata cancanci ka kashe ta ba.
Ka so ka bani mamaki Shana, da ka kasa fahimtar wane ne ni. Ashe Shana, duk tsawon lokacin da muka shafe muna tare da kai baka fahimce ni ba. Ba za ka iya tantance fari da baki ba, ba za ka iya tabbatar da abin da za a ce Usaini mai waƙa shi yayi da wanda za a ce ba shi yayi ba.
Usaini, idan da ban fahimce ka ba, yanzu me kake so na fahimta? Duk da na san cewa akwai rikici da ta taɓurza tsakaninka da Ummi. Idan har wannan abin da nake kallo ya zama gaskiya, Usaini, ka jefa abokai da 'yan uwa da masoyanka masu jin waƙoƙinka cikin halin jin kunya. Sannan kai kuma ka jefa kanka cikin halin da Allah ba zai taɓa yafe maka ba.
Dakata! Na ce ka dakata Shanawa! Ya kamata a ce mun daina ɓata lokacin mu haka. Ya kamata a ce ka tsaya ka saurare ni da kunnuwan basira ka fahimci abin da zan gaya maka. Idan kuma ba za ka saurare ni ba, ta hanyar nan ka shigo za ka iya fita.
Dawo ummina zama
Gaskiya ne, mutuwa ɗaya ce, amma sanadiyarta suna nan da yawa. Na fahimce ka Usaini.
Ba ni na kashe ta ba. Ban san daga ina take ba. Ban san me ya same ta ba, ban san su waye suka biyo ta ba. Shana, ina buƙatar amsa. Ina son san menene ya kashe Ummi. Ina buƙatar amsa Shana.
Abokina, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka yafe mu. Da farko na kasa fahimtar ka kwata-kwata. Yanzu Usaini, me kake so a yi?
Shana, ba abin da nake so a yi. Ba zan so in jefa ka a cikin irin wannan iftila'i da na faɗa ba. Allah da kansa yana jaraban bawansa ya ga zai iya cin jarabawa ko ba zai iya ci ba.
A'a, a'a. Ya kamata ka gane cewa ni da kai mun riga mun zama ɗaya. Hawayenka hawayena ne, damuwarka damuwata ce. Duk wani abu da ya shafe ka to ni ma ya shafe ni. Saboda haka wannan al'amari tare da ni da shi za a yi. Kuma duk wata hanya da ta kamata ta taimako, in Allah ya tare da ni, ni ma zan taimaka ma.
Shikenan Shana. Na gode da abokantakar da ka nuna min. Na gode. Na gode.
Ya aiki? Malam.
Ofisa, sannun ku da.
Sannu malam. Morning da muke aiki a nan police station.
Oje?
Mun zo ne mu gaisa so da mu dan samu dinga sabawa. Me ya same ka kai?
Na zo fita ne na bige shi nake so in dan je asibiti.
Ba ɗin iskan yara nan ba ne ko duk abin da ya same ka ka dinga zuwa kana gaya mun kaji ko?
Gaskiya. Mun gode. Sai an jima. Eh. Gaskiya. Mu je in sa takalmi da Allah.
Wallahi police wannan ban yadda da su ba.
Me ya faru?
Ta yadda aka yi sun ga lokacin da muka sa gawar yarinya a cikin motar nan.
Haba.
Za ka na ga sun turo waɗansu yara guda biyu, za ka ga suna uku mota zo kai.
Dama ni cikakken masoyinka ne. Wannan project ɗina ne. Nake so da Allah ɗan mun autograph a nan. Saboda duk campus labarinka ake, duk campus kowa da sunanka yake kira na. Sai ni mai waƙa. Na gode.
Allah wai ni cikakken masoyinka ne daga Hadija. Allah budurwa ta ba ta jin waƙa kowa sai naka. Allah. Allah wai yana ga ciwo a kanka.
Eh wallahi na dan bige ni, yanzu ma asibiti zai kai ni.
Ka sa kanka za mu iya yaƙi fa Allah. Yau Allah ya kiyaye.
To shikenan, mun gode ko? Sai an jima.
Shana, yunwa nake ji, ya kamata idan muka samu wani waje ka nema mun wani abu ko da na ɗan sha ne haka ko ɗan drinks haka ɗan sha saboda rabona da abinci tun jiya.
Gaskiya kan ko da ɗan abin tsotsa ne ya kamata mu samu ka sha. Na san zaka ɗan ƙara jin ƙarfi a jikinka.
Haka ne.
To yanzu daga nan ina kake so mu je?
Akwai ƙauye ne a nan gabanmu. Ina so mu kai ta ƙauyen ne, idan muka kai ta kaga ko da ba mu shiga cikin gari ba za mu ɗan samu ta wani waje da mutane suke ɗan wucewa haka. To kaga a nan za a iya taimakon ta sai a sanar da 'yan sanda.
Police kuma?
'Yan sanda mana. Ni ina tsoron ɗan sanda ne bayan na san ina da gaskiya ta.
Kai. Gaskiya ni hankali na bai kwanta da wannan shawarar naka ba. Ya kamata ka gane fa. Kar ka manta akwai wasu irin tambarin alamun yatsu da sauransu a jikin yarinyar nan. Ba ka tsoron ka sa kanka a bala'i da masifa?
To yanzu dai me kake so mu?
Ina ganin abin yi ɗaya ne. Mu kai ta bayan gari mu samu gurin da babu kowa mu tona rami mu binne.
Shana kenan. Ummi na? Ummi ta fi ƙarfin haka wallahi. Yawwa Shana, ka ga wani shago can ya kamata a ce mun tsaya ka siyo min abin ko?
Ka ba zauna a cikin motar kan kar ka fito saboda ka san ku artist ne sai ka tara mana mutane.
'Yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Asirin ya tona.
Officer.
Sani.
Ya ne?
Lafiya kalau.
Yau kai ne a sama haka?
Wallahi ni ne, ofisa.
Ya aikin naku?
Alhamdulillah wallahi.
Wallahi, yaushe za ka mana sabon album ne?
Akwai sababbi. Yanzu haka ma a wajen yin wakan na ɗan jicciyo na ke hanyar zuwa asibiti.
Ayya, sorry fa. Ka san yau shugaban ƙasa zai zo, muna general checking ne.
Eh, shugaban ƙasa?
Amma kai ba wani damuwa, za ka iya wucewa kawai.
To shikenan, na gode. Sai an jima.
Ni na ga yarinya na sata zuciya, ya zan yi ne in je gare ta na
Subhanallah. Kaga mama na take kira na. Wallahi na manta ban faɗa maka ba, tun jiya an kai ƙanwata Hajar asibiti.
Ai kamata yanzu ka yi sauri ka je, saboda kaga zuwan yana da muhimmanci. In ban da ma wannan matsalar da sai mu je da mota, amma kaga ba zai yi ba.
Amma da Allah abin da nake so da kai ka kiyaye da kyau. Saboda ka san gawan da ke cikin motar nan, ka kiyaye sosai.
Shikenan, za mu yi waya insha Allah. Ka je ta bakin hanya, ba na ga gansu ba. A kenan, to ba damu. Nan zai fi sauƙi ko tunda ba da mota kake. Junaidu, har da kai Junaidu?
Wato kana da wayo ko?
A'a, ban da wayo.
Ban taɓa yin magana sau biyu ba, amma sai da ka sa ni na yi. Ka san hukuncin da ya dace da kai?
A'a, ban sani ba.
Ka mun ƙarya, amma ba laifinka ba ne. Laifina ne da ban karya maka ƙashin haƙarƙarin baya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka kautar da bindigar sai mu yi magana a nitsa, dan Allah. Junaidu, haka zaka min, Junaidu?
Ka tsaya kana mun ƙarya. An gaya maka na ma babba ƙarya ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, dabarar taka ta kasa fitar da kai ne? Abin da nake so da kai shine faɗi wasiyarka ta ƙarshe kafin ka ji sanyin shigar harsashi na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ma ina gawar yarinyar da kake ƙoƙarin ka ɓoye? Ina ka ɓoye gawarta?
Yalla bai, idan na amsa maka zan baka ga wannan, na maka ƙarya, saboda idan na ce zan baka ga wannan na yaudari kaina kuma na yaudare ka, dan ni ba haka nake ba. Saboda haka dan Allah ka tsaya mu yi magana ta fahimta, amma ba magana gawa ba. Sanda take raye ba ta samu gata a wajen ku ba, yanzu ma da ba ta da rai ba za ta samu gata a wajen ku ba. Na tabbatar ku musulmai ne, me yasa ba za ku bari a mata sutura kamar yadda ake ma kowane musulmi sutura ba, saboda Allah?
Yaya, dabarar taka ta kasa fitar da kai ne? Abin da nake so da kai shine faɗi wasiyarka ta ƙarshe kafin ka ji sanyin shigar harsashi na.
Kar ka motsa! Junaidu, tsuguna. Hello, doctor. Dan Allah ina son mu haɗu ne. Kana jina? Wallahi ba zai yi wa waya ba. A inda nake ba za ka iya ganewa ba, amma zan yi ƙoƙari in fito hanya sai mu haɗu. To na gode. Yanzu yanzu eh. Ka san ta wajen bayan titin Makera, ka same ni a daidai wajen. Zan fito sai ma a haɗu daidai bayan titin Makera, wannan express ɗin. Na gode.
Dawo ummina, zama da ke yau na yi zaɓa. Dawo ummul kairi, dan ni kaɗai ban saba ba. Dawo, dawo.
Lafiya na ganka?
Lafiya ban lafiya.
Me faru kai wannan shigar?
Ai dole ka gani haka, akwai matsala.
Ina fatan dai dalilin da ka kinkimo ba zai zama dalilin da zai hana ni yin uzuri na ba.
Ba zai hana ka ba insha Allah. Kuma na tabbatar ko da zai hana ka, ba za ka so ka ga abokinka a halin mutuwa ba.
Haka ne. Duk abokina da na gani cikin halin mutuwa, dole in taimaka mishi domin uzurinsa ya fi nawa girma. Wannan ai gawa ce.
Gawa ce.
Kaka gaya min cewa ka zo ka fahimtar da ni dalilin da saka kisa. Yanzu wannan shine hanyar da ka bi dan ɗaukar fansa akan rasa Ummi da kai.
Ba haka ba ne, ina so ka fahimce ni kafin ka fassara ni a yadda kake so ka fassara.
Wani irin fahimta? Shin idan baka kai ta ba, me kawo gawa gurinka?
Kina nake so ka saurare ni, kuma na tabbatar za ka fahimci abin da nake nufi. Ka san yadda zamantakewar mu ya kasance da ke. Soyayyar mu da Ummi ta ɗauko asali tun wani lokaci da na je wajen wani biki. A nan na yi waƙa sosai, na samu karɓuwa a wajen mutane. Daga ƙarshe dai.
Soyayya ta zo ka riƙe mai suna, kai ne zan baiwa zoben alƙawarin soyayya. Ni zuciyata da kai ta aminta, cikin samari ni kai na buƙata. Ƙaunar ka ta zama jini na da hanta.
Zuciya ta kamu da sanka ba. Kawai farkawa ne gani kamun ka zan.
Kamar yadda ni ma ban san yadda zuciyata ta kamu da sanki ba. Tun lokacin da na gwada rabuwa da ke. Kin san ya na ji kuwa?
Lallai kam, kwatantawa ma kai kenan. Da dai dukkan alamu kenan zaka iya rabuwa da ni.
Ni awa, ni na isa in rabu da ke? Da na san inda ake siyar da soyayya. Allah ina gaya miki da zan je in siya sai in ɗauke ta zuciyar.
Haka ka ce, da ka san san da nake maka, da ba za ka furta komai ba, kawai sai dai ka dinga tausaya mu.
Kai, amma ai ni na fi son ki ai.
Ni dai na san na fi son ka.
Kada ki bar ni.
Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Kada ki guje ni.
Ba zan guje ka ba.
Ina son ki. Ina son ki.
Zuciyata ai ta riƙe da gamsuwa da haka.
To kallo na ba ta.
Soyayya ta zo ka riƙe mai suna, kai ne zan baiwa zoben alƙawarin soyayya.
Hello? Ummi. Ki nutsu ki min bayanin kukanki. Idan kin min bayanin kukanki sai na fahimce ki, sai na sanya zan shawo kan wannan matsala ta ki.
Akwai matsala babba.
Matsala? Wace iri ce? Ba ni minti ɗaya ta ga hannun zuwa. Kai yamci ni, ba ka fushi. Ku zo nan. Allah idan shanawa ya zo, ku ce masa kar ya mix down ɗin kiɗan nan, ina zuwa. Kai kuma ba ka fushi ka kula da studio.
Ba da masa ya kada Allah kiyaye. Kai, ya kamata mu je mu ƙoƙarin waƙan nan ba kafin mai gida ya dawo. Gaskiya ka.
Umina, Umina, ki gaggauta gaya min menene matsalar ko hankali na zai kwanta.
So ake arba ni da kai.
A raba mu da ke? Waye ke so ya raba ni da ke?
Mahaifina.
Mahaifinki?
Me na masa?
Ni ma abin da na kasa ganewa kenan. Na kasa gane me dalilin da yake so ya raba ni da kai. Amma sai na ga alamun kamar yana da dalili mai ƙarfi da ya raba mu.
Ummi, dan Allah ki sauri ki gaya min, saboda kin gani ba zan taɓa iya jurewa ba idan na ga hawayen ki yana ɗiga a ƙasa. Yanzu kin sanya za a yi? Bari in je, zan je in dawo zan same shi, ba yana ciki ba. Zan ji kuma me kuma Allah ya da za a sasanta kan magana. Saboda haka ki daina kuka, na gaya miki.
Ba zan taɓa iya daina kuka ba. Saboda duk da aka raba ni da kai zan taɓa samun sassauci a zuciyata ba har abada. Ni kuma ya wa kaina alƙawari insha Allah zan yaƙi da duk wata katanga da take son ta raba ni da kai.
Bari in je in canza ƙananan kaya, kin ga bai kamata in je wajen shi da ƙananan kaya ba. Na gargaɗe ki tunda na zo nan kar ki ƙara yin kuka, kin ji ko?
Zuciyata da kai ta aminta cikin samari ni kai na buƙata. Ƙaunar ka ta zama jini na da hanta.
So kake ka ji dalilin da ya sa na hana tarayyarka da ‘yata?
Eh baba.
To haka kawai na hana. Ko ba ni da zarafin da zan hana a matsayinta na ‘yata? Bari in gaya maka wani abu, ni ne mahaifinta, ba kai ka ciyar da ita ba, ni na ciyar da ita a matsayinta ta ‘yata, ni na haife ta ba kai ba, ni na suturta ta ba kai ba. Duk waɗannan maganganun da na maka baka fahimci cewa ina da ikon da zan hana waɗannan abubuwa ba?
Kana da shi baba. Hakika kai ka ciyar da ita, kai ka suturtar da ita, kai ka ba ta kulawa, kuma kai ka ilimantar da ita addini da boko. Don haka kana da dama da za ka iya hana ni alaƙa da ita. Amma da za ka daure ka gaya min dalilinka na raba ni da ita. In ya so ko wani waje na je sai in gyara.
To na ji daɗi tun da ka fahimci haka, kuma ni na fahimci baka bani wahala wajen fahimtar haka ba. Don haka abin da nake so da kai, ka tattara kanka, ka bar gidan nan yanzu yanzun nan.
Na yadda zan tafi baba, kamar yadda ka mun umarni da in tafi. Amma baba, idan ba zan yi rashin kunya ba, hujjojinka ba su gamsar da ni ba. Don Allah ina son ka daure, ka gamsar da ni me dalilin da ya sa za ka raba ni da ita.
Babu wani dalili da zan gaya maka, illa in nuna maka na isa da ‘yata. Na raba ku ne ba don komai ba, sai don sanin sana'arka. Kai fa mawaƙi ne. Yaya za ka so ka ɗauki ‘yarka ka ba wanda ya sai da muryarsa? To na raba ku.
Shi kenan baba. Na gode. Kuma Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Kar ka buɗe min fararen haƙora. Ka nuna min babu abin da ke damunka a cikin zuciya. Naji. Bai kamata ya tarbi ka da irin wa'innan baƙaƙen kalaman ba. A matsayin shi na mahaifina, wanda kake tunanin zai iya zama sarkinka.
Ummina, ai surukantaka tsakanina da mahaifinki ta ƙare saboda ya riga ya rasa duk alaƙa da dangantakar da take tsakanina da shi.
Kar ka gaya min wannan maganar. Kar ka gaya min ba zan ƙara ganin ka a rayuwata ba. Ba zai yi ba, don ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ina son ka. Ina son mi aure ni da kai. Mahayayyafa. Kar ka gaya min haka.
Ina ganin wannan abu ne mai wahala. Ummi! Ummi! Ummi!
Ummul Khairi, Ummul Khairi, Ni Ummul Khairi
Ummul Khairi. Ya na ga hawaye a fuskarki?
ya sana da
Ko kin tuna da mahaifiyarki ne? Ai in mutum ya tuna da mahaifinsa ba kuka ya kamata ya ci gaba da yi ba, sai ya musu addu'a. Babu abin da mamaci yake buƙata da ya wuce addu'a.
Na
Kukan maraici nake, kukan rashin ta nake yi, saboda na zama marainiya a gidan nan babu ita, ban da yanci kwata-kwata a gidan nan.
What? Me ya kawo maganar rashin yanci kuma? Bayan ina raye, babu abin da kika nema a zamanki na duniyan nan kika rasa. Cinki da shanki da makarantarki duk na ɗauke miki shi. Me kika rasa? Wannan yaro da na hana ki ki yi alaƙa da shi, ba wani ba ne illa maroƙi. Mawaƙi sai ya yi waƙa yake samu ya ci, da me zai riƙe ki? Ko so kike mutunci na ya zube in ɗauke ki in ba maroƙi?
Abba na, kafa kamanta, malamai magabata sun yi bayani hanyoyi biyu wanda duk ɗan halak yake samun guminsa, ta wahala da ta basira. Ta wahala shi ne mahaluki wanda zai sare itace kuma ya narka ƙarfe ko kuma ya tafi fatauci daga birnin Kano zuwa tekun Fasha da duk sauran sana'ar hannu da ban ambato maka ba. Shi kuma mawaƙi da ka ambata yana cin guminsa ta hanyar basira da Allah ya basa. To ina ka bar marubuta littattafai da kuma malaman jami'a, alƙalai da kuma sauransu wanda ban ambato maka su ba. Duk mawaƙa rayuwarsu takan kasance haka, kuma daga ƙarshe su zama ma'azarta. Kai ka sanar da ni tarihin Hassabi bin Sabi, Mamman Shata da kuma Sadi Sidi Sharifai. Shi kuma arziki da ka ambata baba, Allah ne yake aiko shi ga duk wanda ya so, a kuma duk lokacin da yake so. Qur'ani ma ya gaya mana ƙarara, innal izzatu lillahi jami'an, ɗaukaka daga Allah take zuwa. Allah da ya bashi wannan ɗaukakar bai manta da arzikinsu ba.
Dakata da Allah. Duk waɗannan maganganun da kike ba za su taɓa tasiri a wajena ba. Duk wanda ya sanni ya sanni da magana ɗaya ba biyu ba. Don haka abin da na faɗa shi zai kasance. Ba za ki auri wannan maroki ba. Miƙo min wayar. Miƙo min wayar! Wannan ita ce salula, makamin kowane mugu a duniya. Haka zalika makamin duk wani wanda yake yin soyayya. Don haka na karɓe ta. Daga yau ba za ki ƙara jin muryar wanda kike so ki aura ba, wanda yake maroki ne. Now go inside. Get inside the room.
Zafi zafi zafin so, zafin so na raina. Sanyi sanyi sanyin so, sanyin so na raina. Ka ina ma za a ban dama in buɗe ƙirjina.
Mai soyayya ta so makusanci na.
Saka ki ciki na kulle don ki ga tsantsan sirrin raina.
Mai soyayya ta so makusanci na.
Sai dai kuma na yi rashin dace, ‘yan uwanki ba za su banke ba.
Mai soyayya ta so makusanci na.
Ina ma za su yarda da mun ƙullo ajanda aure na ni da ke, zan so ki min rana.
Zuciya ita an halicce ta a bisa san wanda ke santa.
Mai soyayya ta so kusanci na.
Damuwa ta zuciyar tawa a gidan ma'ana azabtar ta.
Mai soyayya ta so kusanci na.
Dangi na ba su san talaka sai mai naira da ƙasaita.
Mai soyayya ta so kusanci na.
Amma kuma na yi tunawa Allah ne mai iyawa. Aure na ni da kai zan so kamar rana. Yau na kasance zuciyata tana hawaye.
Bari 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 san kini nake kwana nake tashi a raina.
Kuma san ki ya zamanto min mayafin zuciyata. Kaina ya makance, zuciya ta kasance, ruhi yana wahalce.
Kullum dare da rana tunanin ka ne ruwa na shani. Kuma kullum idona zan so kamar rana. Shawara ta so ka ɗauka soyayya ta kai ya janyo.
Mai soyayya ta so mu kusanciya.
Sanadin haɗuwar masoyayya wahala tsantsa take so.
Mai soyayya ta so mu kusanciya.
Tafakin suna ta ambaliliyar daɗin so da cutarwa.
Mai soyayya ta so mu kusanciya. Makusanci na ji zance soyayya ta ka kauce wahala ban so.
Kana sha zan so na marana.
Makusanci na kira ni da kalmar nan babba.
Soyayya.
Muke nazari ki gane hujja manufata.
Soyayya.
Kuma duk sanyi a ƙauna soyayya ta ba ni janyewa.
Soyayya, soyayya.
Tunanin me kake ta yi haka har na ji na ɗan ibo maka abin sha?
Ya aka yi ne?
A Usaini, akwai magana na zo ni da kai ne. So amma ban san yadda zaka ɗauki maganar ba.
Ka gaya min shana, babu komai.
A Usaini, akan maganan aikinka ne.
Usaini, ban san me yasa ba gaba ɗaya kwana biyu baka son zuwa wurin aiki. Masu waƙoƙin aure kullum layi suke a studio. Masu waƙoƙin fina-finai su ma kullum sai zuwa suke ta yi. Kai hatta makaɗa ma in ka je studio dai ka samu suna bacci saboda babu aikin yi. Usaini, gaba ɗaya ka tsayar da aikin waƙoƙin nan. Ya kamata ka gane cewa fa a ƙasar nan tamu, kaf ƙasar nan tamu bamu da wani mawaƙi da ya wuce ka.
Haka ne Shana, ba damuwa, insha Allah zan dawo a ci gaba.
To, na samu wani labari akan Ummi.
Mene? Ka samu labari akan Ummi? Abokina, gaggauta gaya min saboda wannan magana tana da matuƙar muhimmanci a rayuwata. Kunnuwana suna son su ji ta, Shanawa.
To gaskiya ban san idan na faɗa maka inda za ka ɗauki magana ba, ban so ka tashi hankalinka shi yasa.
Akwai wani hali da zan kasance ne fiye da wanda nake ciki a yanzu?
Tun daga lokacin da mahaifin Ummi ya guntule soyayyar da ke tsakaninka da ita, ya nemo wani Alhaji hamshakin mai kuɗi ya haɗa shi da ita. Wannan alhajin babu abin da yake banda ba su kuɗi. Ya fimfa Ummi da kuɗi, ya fimfa Alhaji da kuɗi, ya fimfa gidansa gabaki ɗaya, ya riga ya gama siya danginsu.
Shanawa, to ita Ummi ne ta ce?
Me kake ganin za ta yi? Kana ganin za ta tsallake maganan iyayenta ne? Ta bi naka? To yanzu hakan nan ina gaya maka Ummi ta yadda.
Ta yadda?
Kwarai da gaske.
Ina! Ina na ce, Ummi na ba za ta taɓa amincewa da wani dan tarin dukiyarsa ba. Abokina, Shana, ba ka taɓa min magana na Musa ta ba, amma yau na gaya maka ƙarya kake yi.
Husaini, ai ina gaya maka ƙarshen tuka-tuka tik. Yanzu haka tana nan ta yadda. Kuma yanzu hakan nan magana nake gaya maka an ɗaura auren Ummi da Alhaji Ishaq. Yanzu haka suna nan suna shirye-shiryen shagalin bikin da za a yi a Hamras Hall.
Hamras Hall?
Hamras Hall.
Ni fa har yanzu ban fahimci abin da kake nufi ba fa. Ƙwaƙwalwa ta gaba ɗaya ta kasa ɗaukan wannan maganar ba. Ya kamata ka fito fa fili ka gaya min maganar nan dalla dalla yadda take fa.
Sai dai idan ba za ka fahimta ba. Amma kamar yadda na faɗa maka, haka abin yake.
Kai! Ba zai yiwu ba. Shanawa, ya Ummi za ta min haka, ko dai auren dole aka mata?
Shakka babu, ba wani auren dole da aka yi mata. Tana son shi. Da ba ta son shi, da ba ta yadda ba.
Shanawa, ba zan taɓa yadda da wannan maganar taka ba, saboda Ummi tana so na, tana so na matuƙar so, saboda haka ba za ta taɓa iya bijirewa har ta auri wani saboda kuɗi ba.
Soyayya ruwan zuma, ruwan maɗaci. Ni ne nan, Ado na gangaro da malum malin dai zanzaro. Ni kuma ba ni da kokoro. Na saburo mata sai ku tattaro. Ku biyo na layi, kar ku ce ba kwayi. Ina maza, ina maza, ni bar mazalan da maza. Ga wata yar shafas ta taro ta yau ta tas. Kamar ku ce mini zuciya ta gaba ɗaya ta mun ta tas. Ni soyayya ruwan zuma, soyayya ruwan zuma, ni ba da shan ruwan maɗaci. Soyayya ruwan zuma, soyayya ruwan zuma, ni ba da shan ruwan maɗaci.
Allah ya nufa zan ga Husaini mai waƙa. Bismillah. Barka da zuwa. Husaini mai waƙa.
Ni ne gani nan babban sarki.
Kai zan gani haka? Kai da nake gani a talabishin sau yau zan ganka. Barka da zuwa. Ai ina ganin sun fara, ya kamata ka shiga saboda kai kalati.
Na gode.
Yes.
Let's go. Ku biyo ni mataka, ku zo mu je mu harka. Hey.
Ah, mun gode, mun gode, mun gode. Wannan shi ne cikin mai gashi.
Jama'a, tafa masa. Ga shi ga Fahadi yaran mama. Jama'a, ƙara tafa musu. A duk da cewa mun san mun ɓata lokaci, kuna jiran mu fara wannan shagalin biki.
Domin duk yadda ka ga Alhaji Ishaq, kowa ya san attajiri ne, babban mutum ne. Shi ake wa take da man with iron heart, the mahogany and obet. Shi kadai ake cewa da Jagumolu of ƙasar Arewa, the man of timber and caliber, the man of character and characteristics. Jama'a, ƙara tafa masa.
Kar ku manta, ya je ya ɗauko mana Santalediya, ‘yar tafes, ‘yar fara, zinariya, tsakiyar nama a cikin ƙasusuwar kaza, amma ku tafa wa amarya. Ita ce ƙawaye take mata take da The Lady of Costume and Costume, The Lady of Beauty and Brutality. Jama'a, sake tafa. The Lady of Charisma and Aura, ba kowace bace illa amarya.
Jama'a, ƙara tafa mata. Ita ce the lady of mahogany and obet. Dana ƙara tafa mata. Ita kaɗai ce. Ah, lallai biki ya kai biki. Jama'a, in faɗa ko in yi shiru? In faɗa ko in yi shiru? To zan sanar muku da wani jarumi garnaƙaƙi. Bari ku ji kirarin da ake masa. Shi kaɗai ne mawaƙin da in yayi waƙa aljanu suke amsawa.
Wanda ake wa take da Sardaunan samarin Arewa, shi ne muke kira the protagonist, the victor, the sensational, the multiple award winning singer. Ba kowa ba ne illa in ce muku Usaini Mai Waƙa. Da mata ba Usaini Mai Waƙa. Usaini Mai Waƙa, barka da zuwa.
Mai soya, kai ne zan baiwa zoben alkawarin soyayya. Ni zuciyata da kai ta aminta. An ce shi tallaka, sannan mai waƙa. Talauci arziki duka Allah ne mai ba da shi. Waƙa sana'a ce, Abba kayo nazari.
Abin so na tashi gidaje ne umi. Na same ki haka karamci ne umi. Mawaƙi nake a hakika ta waƙa ba za ni daina ba. Burin mutum ko shi waye ya aure wacce take son sa.
Na kan soyayya ta nake. Allah haɗa ni da mai sona san daban wa wani tilasa ba. Na same ki haka karamci ne ummi. Mawaƙi nake a hakikata. In za ka nemi diyar aure, ka nemi wacce take son ka. Macen da za ta yi ma ladabi, ta dinga nuna tana son ka. Aure na dole a bar shi akwai matsala. Aure na so in anya akwai walwala. Ni na yi rashi na abin da na so, zuciya ba ta jure ba. Na same ta haka karamci ne ummi. Mawaƙi nake a hakikata. In na tuno ki ina jin zuciya kamar za ta faso ƙirji. Wani lokacin numfashi ya tsaya, kunnuwa na sun rasa ji. Na san ba zan ga kamar ki ba nan duniya. Ba yar da zan so ta makarki duniya. Sai dai kawai in ƙyale dan zuciya ba haka ta so ba. Na same ki haka karamci ne ummi. Mawaƙi nake a hakikata. Ni mawaƙi ne ko a ina na faɗa ba zan ɓoye ba. Na san akan haka an kana na auren ki ba wata hujja ba. Yau zuciya ta san matsayin da ta riƙe. Ina za na je a cikin duniyar ga in fake? Allah ka bani abin da na so a lahira nan ban samu ba. Na same ta haka karamci ne ummi. Mawaƙi nake a hakikata. Yau ne nake taya murnar rabuwa da jin daɗin da mar'ana. Yau ni na zo taya murnar rabuwa da ƙarshen burin raina. Lalle mawaƙi ne ni yau na sani. Sana'a ta waƙa ba na da na sani. Na bar kula ta sai wata rana zuciya bata more ba. Na same ta haka karamci ne ummi. Mawaƙi nake a hakikata, waƙa ba za na daina ba.
Ka yi kuskure da ka halarci bikin da ba a gayyace ka ba.
Kai in banda na zo bikin da ba a gayyace ni ba, kai a ina ma za ka gani har ka ɗaga hannu kamare ni? Kai ma ina so in gaya maka, wallahi tallahi ka yi sa'a, ɗan kuka shi ke ja uwarsa jifa. Na san na yi kuskure, shi isa na rabu da kai. Wallahi da sai ka yi da ka sanin marina.
Ka cutar da ni, amma ina so ka sani ba a cuta ta so biyu. Ka saurari abin da zai biyo baya.
Tafiyan Ajali. Tafiyan Ajali. Tafiyan Ajali. Tafiyan Ajali. Executive Producer, Tubarkalla Creative Media. Tafiyan Ajali.
Behind.
Wannan mijina ne. General ne na sojar ƙasa. Shekarar mu 8 da shi, amma Allah bai ba mu haihuwa ba. Saboda bai da lokaci na. Ni kuma ina managing ɗinsa ne saboda yana da dukiya.
Haba hajiya, mun adalci mana. Gidan general na soja, sojan ma na ƙasa. Kika sani zuwa, ai ke ma kin san akwai tashin hankali. To ba gidan general ɗin sojan ƙasa ba, ko gidan general ɗin 'yan banga ne akwai tashin hankali, bannan tana na sojan ƙasa. Haba hajiya.
Shin mai ake shukawa a cikin wannan gida? Gidan Maza. Gidan Maza kenan daga kamfanin Mai Fata Pictures. Tsautsayi baya wuce ranarsa. Idan ko ajali ya kira, ko babu ciwo a amsa. Gidan Maza.
Baki ji alamun rufe ƙofa ba?
Ka sa rigar ta baya, ka canza da Allah ka darta wani.
Wallahi ba zan canja ba, ki fanni. Kin sa ni a masifa kina cewa an canja.
Ko ka sani musu, dan Allah ka zo ka darta window.
In dira ta window? Wundan da duk burglary ne ma in dira in kakkarya kafa ta.
In ba gawanka kake so fita a gidan nan ba, ka hanzarta. Wallahi nake.
La ilaha illallah. Rigar wallahi ba zan kwana da rigar nan a nan.
Gidan Maza. Labari da kuma tsara shi Ahmad Garba Shehu. Ɗaukar nauyi Sultan Haruna Talla Mai Fata. Ba da umarni Haruna Talla Mai Fata, Sardaunan matasan Arewa. Gidan Maza, shirin Iman Haruna Talla Mai Fata.
Ummul kairina, ƙaunar ki ta shiga ruhi ne. Na ɗau soyayya na baki, ke ce tsari na. Kin zamto min danga, kin kewaye mini ruhi.